G25 TV Online. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, zan ci gaba da kawo muku labarin Bilki. A satin da ya wuce, mun tsaya a daidai inda liman ya dawo daga masallaci, ya zo ya tadda Bilki tana tsugune tana jiransa. Liman ya kalli Bilki, ya ce, "Za ki iya bi na? In za ki iya bi na, to ina so mu tafi mu je mu zauna ki bani labarinki. Don da dukkanin alamu, labarinki dogon labari ne." Bilki ta ce, "Da ganinka na Allah ne, duk inda ka ce in bi ka, zan bi ka." Liman ya ce, "To tashi mu tafi, mu je makaranta mu zauna ki bani labarin wace ce ke." Ni dai na taso a wajen wata mata, kuma ana mata laƙabi da tsohuwar karuwa. Wannan laƙabi da ake mata abin ya min ciwo. Ina kallonta tamkar mahaifiyata, ashe ba mahaifiyata ba ce. Wata rana sai ta kirawo ni, bayan ta kirawo ni sai na ga jaka ta fito da ita daga cikin ɗaki. Sai ta ce, "Yau zan baki labarin menene alaƙar mu da ke." Sai na kasance mai mamaki ina mai sauraron ta. Sai ta ce min, "Ni ba mahaifiyarki ba ce, kuma ni tsintarki ne a cikin kwali. Yau kuma zan koma garinmu, don haka ki yi naki waje, ni ma zan yi nawa waje." Ne da ita ta tafi da ni, amma ta nuna ina ba za ta tafi da ni ba. Haka ta banni ina ta gararan ba a gari. Wannan shine kaɗan daga cikin labarina. Liman ya kasance mai mamaki, jikinsa ya sanyi. A lokacin da Bilki take ba liman labari, akwai wani mutum ya tsaya yana bara. Nan take sai su liman suka fuskanci idanuwansa suna masu zubar da hawaye. Bilki ta kalle shi, shi ma ya kalli Bilki, liman ya kalle ta. Mutumin nan sai ya matso kusa da su, ya zo ya tsuguna a gaban Bilki, idanuwansa suna masu zubar da hawaye. Liman ya kasance mai mamaki matuƙa. Bilki ta kalle shi, ta ce, "Bawan Allah, lafiya? Na ga idanuwanka suna masu zubar da hawaye, menene? Ko labarina ne ya sa idanuwanka suke zubar da hawaye?" Malam ya kasance mai mamaki, ya sake kallon Bilki, ya kalli wannan mutumin. Mutumin nan ya kalli Bilki, ya ce, "Kada ki mamaki kuma kada ki ji tsoro. Ni ne mahaifinki, kuma babu kokwanto a cikin wannan zancen." Bilki ta miƙe, ta ce, "Kai ne mahaifina?" Ta sake tsugunawa, ta kalle shi, shi ma ya kalle ta. Liman ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya kasance mai yi musu kallon mamaki. "Tabbas ni ne mahaifinki. Labarin yana da tsawo, amma babu makawa ni ne mahaifinki. Ke ce ‘yata, ni ne mahaifinki." Bilki ta kasance mai mamaki, liman shi ma ya kasance mai mamaki. Nan take Bilki idanuwanta suka kasance masu zubar da hawaye, shi ma mutumin ya fashe da kuka, idanuwansa suna masu hawaye. Shi dai liman yana ciki da kallon abubuwan mamaki. Bilki ta ƙura wannan mutumin tana mai kallonsa, idanuwanta suna masu zubar da hawaye, shi ma yana kallonta, idanuwansa suna masu zubar da hawaye. Shi dai liman yana zaune ya nemi musu kallon mamaki. Nan take Bilki ta yanke jiki ta faɗi. Liman ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai almajirai, ku kawo mana ruwa." Almajirai dai ba su amsa ba. Liman ya ce, "Ko ba kowa a ciki ne?" Da alamun babu kowa a ciki. Mutumin nan ya miƙe a guje, ya ɗauki wata jarka, ya fita a guje yana gudu yana neman ruwa. Nan take ya ga wata rijiya yara suna ɗiban ruwa. Ya tsaya ya ɗibi ruwan, ya taho a guje ya kawo liman. Ba tare da ɓata lokaci ba, suka yi ta fesa Bilki ruwa. Bilki dai ba ta farfaɗo ba. Hankalin liman da wannan mutumin ya tashi. A nan za mu tsaya a wannan labari na Bilki, sai sati na gaba za ku ji yadda ta kasance a yayin da Bilki ta suma. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, mai ba da labarin Bilki a tashar G25 TV Online. Ku kasance da tashar G25 domin samun labaruka masu inganci.